Na? Domin ba su littafin ba za a yi yana wahalarwa. To yanzu littafin mutum uku suka taru suka amsa da kyar. Waye?
Ya fara.
Wanda ya fara za a ba. Kana da littafin Ruhama Ubaina tsakanin da Allah. To kun yadda ba shi ko da mutane
A ba shi, ai mun muna da irin sai na sihiri. Ba shi. Sai magani.
Lokacin ya yi.
Lokacin ya yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Lahadi a masallacin Juma'ar Izala da ke Gombe Line, wato masallacin Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu sa'i na ƙasa, muftin agaji, a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da Sheikh Ismail Idris ya kafa ta da sunan Allah. Allah ya gafarta wa malam, ya gafarta wa malamansa da malaman malamansa da malaman malaman malamansa da iyaye da kakanni. Allah ya rahama kaburburansu, zuriyarsa Allah ya mata albarka. Sauran malamai da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, duk inda suke, Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya sa sun huta. Jagoran wannan ƙungiya Sheikh Muhammad Azani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah taimaki malam, ya taimaki mataimakansa masu taimakawa wannan addini da ilimi, masu taimaka masa da dukiya, masu taimaka masa da matsayin da Allah ya ba su. Muna addu'a Allah taimake su, Allah ya musu gudunmawa, Allah ya musu buɗi, Allah ya musu kariya.
Amin.
Sauran abokan aiki da muke fama a jihohi da ƙananan hukumomi da sauran anguwanni da masallatai da ɗaiɗaikunmu, Allah ya ƙara mana albarka.
Amin.
Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba.
Amin.
Abin da muka fahimta Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma ya sa mu yi aikin don Allah, kuma aikin ya dace da sunna. To jama'ar musulmi, mun karanta babin taimama a makon biyu da suka gabata. Sannan babin da yake gaba shine babul mashi alal jabira wal khuffaini, babin shafa akan karan dole da kuma shafa akan khuffi guda biyu da ake sawa kafar dama da kafar hagu. Da waɗannan abubuwa guda uku, taimama, shafa akan jabira da shafa akan khuffi, dukkan su rukhsa ce.
Na'am.
Saboda addini mai sauƙi ne. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, kuma bai sanya muku wata damuwa a addini ba. In ba za ka iya a yanayi kaza ba, ka yi a yanayi kaza. Ba za ce mutum dole sai ya yi alwala komai ciwon jikinsa. Ba za ce dole sai ya yi alwala ba in ba shi da ruwa. Aka ce maka ma don tsabar sauƙaƙawa, ko da ruwan ne ya yi tsada, farashinsa ya ƙaru da sulusi, in ka gana ma kar ka sai ruwan, ka yi taimama.
Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka ba shi zaɓin abu biyu, to mafi sauƙin yake ɗauka. Ma khuyyirtu bayna ithnaini illa ikhtartu aysarahuma ma lam yakun ithman. Ba za a bani zaɓi akan abu biyu ba sai na zaɓi mafi sauƙin, in dai ba zunubi ba, in ba zunubi a ciki. Saboda haka addinin musulunci ayoyi suka sauka akan taimama, hadisai suka yi bayani akan taimama. Sa'annan almasu alal jabira, shafa akan karan dori da duk abin da ya kama da shi, da kuma shafar hufi, shi ma rukhsa ce in ka cika sharaɗin sa hufi da kuma shi sharaɗin hufin. To idan ka sa su a cikin sharaɗi, in alwalarka ta warware, in ka sake zuwa za ka yi wata, to idan ka wanke ko ina saura kafofi sai ka yi shafa kawai. An maka sauƙin sai ka cire kofin nan sannan ka sake ka mayar, an maka sauƙi ka yi shafa a kan kofi, kamar yadda za mu gani insha Allah ta'ala. Jama'a mun ji? Saboda haka waɗannan duka rukusa ce shari'a take yi mana. Saboda haka masu tsananta abin da ba mai tsanani ba, to suna wahalar da kansu ne kawai. Azumi in ba za ka iya ba, ka yi ciyarwa. In ba ka da lokacin da za ka iya azumi a dukkan watanni 12, ba watan da za ka iya azumi. Akwai wata kila wanda ba zai iya a watan Ramadana ba, don Ramadana ya zo a cikin zafi, amma a August zai iya yin wata guda misali, ko a lokacin tsananin sanyi irin yanzu. Wani ba zai iya yi ba a wancan lokaci, amma idan sanyi ya zo zai iya azumi. Saboda haka kar mutum ya ce tun da ya kasa yi a Ramadan ai ba zai iya ba kenan. Ba ya ce maka sauran watanni 12 duka ba za ka iya ba? Sai ka gwada. In dai ba likita ya baka shawara cewa ciwonka kar ka yi azumi, wannan kuma ko da likita ba musulmi ba ne, in dai ya san menene likitanci ɗin kuma layinsa ne wannan shawarar, in ya baka ya ce kar ka yi azumi don ciwonka zai ƙaru ko ba zai warke ba ko wani zai faru, to ka bari ka bi shari'a.
Allah saka.
Allah sa mun gane. To babul mas'i ala aljabirati wal khuffaini, babin shafa akan karan dori ko kuma shafa akan kufi biyu. Menene karan dori? Idan mutum ya karye, Allah ya ba shi lafiya
Amin. Allah
ya kare, amma zai karye dole. Dan za ka akwai suka karye.
A ƙwarai.
Yawwa, to kaga sai ka ce Allah ya sauke musu. Idan mutum ya karye sai a duba wurin karaya ina ne. In alwala ce, tofa inda yake shafar alwala ko alwala take shafarsa, irin hannu, irin kafa, to sai ya zamanto an ɗora shi, an ɗaɗɗaura karan ɗori. Ya sa malamanmu Allah ya saka musu alkhairi suke cewa aljabira karan ɗori. To da plasta da ake yanzu ta zamani da asalin ɗorin gargajiya da duk abin da za a sa ya rufe ya gun farilla sunansa jabira. Shi ma haka ne, tunda aikinsu ɗaya. Jama'a mun gane ko mun gane ba? To wannan jabira tana da sharuɗanta. Farko bari yi bayani tukuna ko da Allah zai shiga. Farko idan mutum ya samu ba sai karaya ba, ko da targaɗe Da rauni miki aka sa plasta aka yi ko bandage ko meye aka lulluɓe gun farilla. Farko tukunna shari'a ta ce maka in ka zo alwala, shin za ka iya cire maganin ko wannan bandejin ko plastan, za ka iya cirewa a wanke gun ko ba za ka yi ba, tun da farilla ce dole wurin? In ba za a iya wanke wurin ba bisa shawarar likita, to shin a iya cirewa idan an wanke fuska kalau, in an zo wanke hannu a cire wannan fulastar a shafa wurin kawai haka? Masu shafa kawai haka. Allah za kuna gani ko kuna ji? A shafa kawai haka zai yiwu? Eh, zai yiwu a cire bandejin a shafi wurin. Idan likita ya ce ba matsala, to hakan za a yi. In ya gama ya sake mai waye daura. Idan kuwa likita ya ce shafar kan ciwon ma da danshin ruwa to matsala ce, to yanzu a yi shafa a kan jabira ya taso, sai ka bar shi yadda yake. Idan ka wanke duk inda ya kamata a wanke da na farilla da irin su shafar kunne da shaƙa ruwa da komai, idan ka zo wanke hannu wurin ciwon, to sai ka shafi kan wannan karan dore. Wa in ala isabatin aw za'i, ko da a ce ciwon misali kamar haka ne ciwon, kamar yatsa, amma ɗaurin da aka yi wa ciwon ya wuce gun. Kuna ji? To idan ya zo shafa sai ya shafi gaba ɗaya, tunda ba zai iya ya cire ya shafa ya ga gun ba, to sai ya shafi duk iya inda wannan karan ɗori yake. Allah sa kuna gane. Sannan idan wanka ne fa, domin wanka kamar alwala, alwala kaga ba dole ka wanke bayanka ba, ba wankewa ake ba, kayan ma da ake shafawa ake yi, ba dole ka wanke wuya ba a alwala, ba dole ka wanke kwabrinka ba a alwala. To idan wankan janaba ne fa ya zamanto kwabrinka da miki, tunda nan ne maganar a wanke wurin ya taso, ba a alwala ne za a wanke kwabri ba. Wankan janaba, wankan haila, wankan biki ya samu mutum, to zai wanke duk inda zai iya wankewa. Wannan wuri kuma da ciwon yake a kwabri ko wani wuri mai kama da haka, sai a shafe shi kamar yadda muka yi bayani. In zai suntu a sunce a shafi kan ciwon ba matsala, a yi haka. Idan kuwa ba dama a sunce, sai a shafi kan karan ɗorin ko bandejin ko plaster. Wanka ne, ka wanke inda za ka iya wankewa, saura kuma sai ka shafe shi. Jama'a mun gane mai almasu alal jabira? Allah ta yi. Bismillahir Rahmanir Rahim. In khifta ghasl al-jurhi katayammumi famsahu aw ma yuttaqa lil alami. In khifta ghasl al-jurhi, idan ka ji tsoron wanke miki rauni, katayammumi, kamar yadda idan ake taimama don tsoro na me, na rashin warkewar ciwo da wuri, ta'akhurul bur'i, ko kuma ziyaratul maradi aw huduthu maradin jadid, ko faruwar wani sabon ciwo, to haka a wannan ma za a yi aiki da shi almasi alal jabira. An samu shawara ta wanda ya san ciwo irin wannan, ya ce in aka shafe shi, ciwon aka shafa, Zai ciwo zai karu ko zai jinkirin warkewa ko wani zai karu, to a bar shi kar a sunce a shafi karan ɗauri. Mun gane? Kattayen famsahu, ka shafi rauni, in ba matsala ka shafi rauni, ka cire kenan ka sunce ka shafi kan rauni. Idan kuma akwai matsala fa qawma yuttaqa lil alami, ko kuma abin da aka kiyaye ciwon da shi don zafi, shi ne karan ɗori ne, bandeji ne, filasta ce, waye san bihi ma shi ta ko mai ka ambace shi hukuncin su iri ɗaya. Amma dai ala kulli halin a gina shi a ilmance. Wanda ya ba da shawara cewa kar a shafi kan ciwon nan da danshi ya san ciwon kuma ya san matsalar. مثل الجبيرات أو القرطاس أو الإصابات وشد الرأس. مثل الجبيرات، جبيرات جمع جبيرة، جمع ذكر جمع السالم، أو القرطاس ko kuma kirtas takarda. An manna maka ciwo, takardar ciwo a nan, kuma dole ka wanke shi a alwala haka a wanka. Kirtas kamar yadda ake sa filasta, asalin kirtas takarda. Kun gane? Ko ta meye in dai ciwo ne aka yi maganinsa, to a iya shafa a kansa in an bi wannan bayani da muka yi na sharuɗa. Awul isabat, ko kuma abubuwan da suke daurance da ciwon. Daurance da ciwon kamar muka ce ga ciwon bai wuce haka ba, bai wuce iya ɗan yatsa ba, amma wurin ɗaura karan ɗorin ba dama ka ɗaura karan ɗori ko kuma ka sa magani daidai da wuri kawai, dole a samu ya ɗan zarta ko to isaba ke ƙari. Jama'a kun ji ko ba ku ji ba? Wa shaddin ra'si, haka aka yi maka rawani, rawanin dole, kai ya fashe, Allah ya sauke, aka yi ɗaure shi da rawani na bandeji. To kaga idan shafi in zai karɓi a cire bandejin a shafi wurin ba matsala a yi, in ba zai karɓa ba sai a yi shafa a kan wannan rawanin ciwon. Shaddin ra'asi, ɗaurin kayi. Jama'a muna ganewa ko ba ma ganewa? Idan a wanka ne shafan ne za a yi, in ma alwalacce shafan za a yi. Amin. Wa in bi ghuslin aw bila tuhurin ka an intasharat in saha mu'zamul badni. Wa in bi ghuslin aw bila tuhurin, ko da kun san hufi sai ka sa shi a cikin cikakkiyar alwala, sannan yake halatta in alwala ta warware, in ka zo maimaita wata ka yanke ko'ina ka shafi kufi da sharrin ka sa shi cikin tsarki. To amma wannan maganar jabira, ko da ka sa ta a lokacin da ba ka da tsarki, ko janaba ko haila ko biki, bare kuma rashin alwala a lokacin kasa, to duk da haka in ka zo alwala ko kuma wankan janaba ya kama ka, in ya shafi gun wankan, to yadda za ka yi kenan, ba ka da matsala cewa sai in ka sa a cikin tsarki.
Na'am.
Kuna ganewa ko ba ku ganewa? Ka anin tasharat, kamar inda ciwon ya watsu wurare daban-daban, to nan ma hukuncin haka yake. In saha mu'zamul badni, idan mafi yawan jiki mai lafiya ne, misali mafi yawan jiki, misali a wanka, jikinka duka lafiya, wankan janaba ya kama ka, abin da yake maka ciwo kawai ba za ka iya sa ruwa ba, ko dai hannaye ko kuma kafa ko kuma kayi, a ce mafi yawa ne. Mun gane? In saha mu'zamul badni, Aw qalla ma sahha wa ghusl salimi lam yudhi lil jurhi wa la yu'alimi. Yace aw qalla ma sahha, ko kuma abin da yake lafiya ya zama dan kaɗan. Amma wa ghuslu salimi, wanke mai lafiya, lam yu'dhi ko lam yudhi lil jurhi, ba zai cutar da raunin ba, wa lam yu'alimi, ko bai zai sa ya ji zafi ba, wanke mai lafiya. Fa in yakun jurhun bi a'dha'il badal yatrukuhu wa lil wudu'i yantaqil. Fa in yakun jurhun bi a'dha'il badal, idan raunin a gaɓoɓin musaya yake, suwaye gaɓoɓin musaya? Ba zai faɗa ne.
Hannaye ma.
Na musayan ne.
Musayan duk abin da za a
Malam mai kake so ka faɗa? Faɗi. Na a'dha'ul badal.
Gabbai.
Ku ce kun bani gari kawai. Ina? Wannan garin?
Gombe.
Gombe da Makka da Madina? Waɗanne gaɓoɓi ne musayan alwala? Fuska da hannaye. Musayan alwala. Ma'ana musayan alwala. In lam yakun jurhun bi a'dha'il badal. Idan raunin ba a gaɓoɓin musaya yake ba, ina ne musayan alwala? Wato musayan alwala shine taimama. To ina ake shafawa a taimama? To da su ake. Al-yadu wal wajh. A'dha'ul badal. To in haka ne yatrukuhu wa lil wudu'i yantaqil. Ya bar shi ya ciri zuwa ga alwala. Ya bar shi ya ciri zuwa ga alwala. Idan akwai inda za a haɗa da tsarkin ƙasa da tsarkin ruwa. Misali, mutumin da Allah ya sauwaƙe ya shiga rubudin wuta, ƙafafunsa duka biyu suka ƙone gun alwala, ko ya fara ruwan zafi a ƙafafunsa guda biyu, aka ce kar ka yadda ruwa ya taɓa, kuma ga zai alwala. Kaga nan zai wanke wurin wajibci, ina fuska, ina hannaye, zai shafi kai ba matsala, sannan ya ciri zuwa ga taimama in taimamar za ta yi. In ba za ta yi ba, ya shafi kai kawai. Ana haɗa ɗahara ma'iya wa ɗahara turabiyya. أو كان ذا الجرح بأعضاء الوضوء فجمع ماء مع سعيد قد رضوا. وإن كان ذا الجرح، me yasa aka ce jurhu? Hudun me dalilin hu? Babu shakka yana buƙatar masan dalili, in ba haka ba fassarar ma za ta samu matsala. Da ku je ku gano dalili, ko da an ba da aiki ma ba yi ake ba.
A faɗa mana.
A faɗa maka ne. In kana zal jurhu bi a'dha'il wudu, idan wannan raunin mikin a gaɓoɓin alwala yake, fa jam'u ma'in ma'a sa'idin qad radu. To al'ulama qad radu, malamai sun yadda jam'u ma'in ma'a sa'idin, a haɗa ruwa da ƙasa, ruwa a wanke inda zai wanku, ƙasa a shafa inda zai shafu. An haɗa taimama kenan da me. Wannan shine ɗan taƙaitawa da malam ya yi a batun wato almasu aljabira.
Kuma da yardar Allah za mu ƙara bayani in muka haɗa duka waɗannan shafe-shafe ɗin da na kufi da na taimama da na kabira, da yardar Allah za mu zo mu buga misali. Dan ya ƙara shiga ko? To wa khussa masul khuffi li untha aw dhakar, wa khussa masul khuffi li untha aw dhakar fi hadarin min ghairi haddin aw safar. Wa khussa masul khuffi, an keɓanta shafar khuffi li untha aw dhakar, ga mace ko namiji. Maimakon a ce ga namiji ko mace ko, sai aka fara faɗa maka unsa lidarura shi'iriyya dan kada baitinsa ya karye, ba don ya fifita mace akan namiji ba. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Fi hadari, mutum a zaman gida zai iya shafa akan kofi min ghairi haddin, ba a ce kuma kofi kan awa ɗaya zai yi sannan ya ɓaci ba za a shafa a kansa ba, ko kuma rana guda, ko kuma mako guda, ko kuma wata guda. Ha? Min ghairi haddin, ba tare da iyakancewa ba, aw safar kenan, fi hadarin aw safar, fi hadarin aw safar. Amma an so ga mutum akalla in dai ba janaba ce ta same shi ba, kar yayi mako guda bai yi wanka ba, tunda akwai wankan juma'a. To a nan kuma in ya yi dole sai ya sake sabon jaddada sa kofinsa. Amma in lafiya lafiya ba komai, ba zai hana kai shafa akan kofi ba, ba janabar da same ka ba, haila ba, biki ga mata. Na kayyade masa kwana kaza zai yi ba. Allah sa kuna ganewa. Bi sharɗi jildin ɗahirin kada furiza yutabi'u al-mashya bi ka'bin haraza. Bi sharɗi jildin, daga cikin sharɗa na shafa akan khuffi, ya ce ya zama na fata ne. Kuma insha Allah zan zo da khuffin ma insha Allah ta'ala mu yi shafa mu gani. Ya zama na fata ne. Idan aka yi shi na gashi ko aka yi shi na auduga kamar socks misali, au kattan, ko aka yi shi na kirtani. Kirtani ne ne katani, yawa an ara ne. La yajuzu al-masu alayhi kasran bi rukhsa. Wato in aka yi shi na gashi ko na auduga ko na kirtani, to ba za a yi shafa a kansa ba, na jildu ake so. Mun gane? Kuma ya ce maka ƙadda khurisa, kuma ya zama ɗinke shi aka yi, ba wani sinadari aka sa na gom aka mammana aka mammana wai da ake mammana a yi takalmi ba, ɗinki aka yi, ɗinki ake so. Karka nemo wani gom ko wani abu mai danko ka mammana ka ce ka yi hufi, ɗinkekke ake so. Mun gane ko? Khuriza ɗinki irin na fata, khiyaɓa ɗinki irin na riga. Mun gane jama'a? Yutabi'ul mashiya, kuma ya zamanto wannan kufi me sa shi zai iya yin tafiya a ciki a in ya sa. Kar ya yi kufi da ya yi masa yawa burin burin burin, ce kai ba zai yi ba, sai cire. Kuma lokacin sallah ya ce zai shafa a kansa, ko kuma ya matse shi da ya fara tafiya ya kusa dinga ciwo, to ba bai cika sharuɗan a yi shafa a kansa ba. Yutabil mashiya lika'abin haraza, kuma ya zama ya lulluɓe idan sau, aƙalla gurin da ake wankewa a alwala. Domin da muka ce wa Ma'al ka'bayn ma'a ihtiyatan da ihtiyati. Saboda haka kufi ya zama ya lulluɓe idan sau guda biyun nan na ciki da na waje. Wannan ma sharaɗi ne. Kaga da za a sa wanda bai kai haka ba, to ba za a yi shafa a kansa ba. An gane ko? Ina ne?
Kamali tahara.
Bi kamili tahar ba shi ba ne? Bi kamili taharatil ma'iyya bila tarafuhin wala ma'asiyya. Yace bi kamili taharatil ma'iyya, kuma hufin da za a yi shafa a kansa ya zama ya samu cikakkiyar ko cikakken tsarki na ruwa. Kafin ka sa hufin sai da ka yi kamilin tsarki na alwala kenan, ba taimama ba, sannan ka sa shi, ka wanke ko'ina, sannan sai ka sa hufi. To yanzu in alwalarka ta warware bayan ka yi amfani da ita da azahar misali, sai kafin la'asar ta warware, to yanzu idan ka zo ka sake yin alwala, to an maka rukhsa, an maka rangwame, idan ka zo kafa ba sai ka cire kufi ba, sai ka shafa shi kawai. Za mu zo mu faɗi yadda ake shafa. Kun gane sharaɗin na gaba? Bila tarafuhin, kuma baka sa hufin dan alfahari ba. Ya ba duk garin nan waye mai hufi in ba ni ba? Zo yana takama ko ya sa hufi. To ba na Allah ba ne wannan hufin, ba na sako ne, na alfahari ne. Kun gane jama'a? Saboda haka ana sa, ko ba za ka sa kufi ka ce kai kaushi ya damu kafata, bari sa kufi, to wannan ma ba na shafa ba ne. Kaza wata tana fashewa fasau, bari sa kufi, wannan ma ba na sunna ba ne. Da wannan kufi ake shafa a kansa bi mujarradin sunniya, sunna kake so ka raya. Allah sa ka gane. Wani ma ka tambaye shi kufin ya san shi ne?
Da yawa ba shi.
A to shi yasa na ce in Allah ya taimake ni na ganawa na fito da shi.
Da yawa. An zo da shi.
Ah, yo, an tattare, an tattare, kar ka ce, kar ka je ka yi tattare.
Naka ya ɓata.
Kun gane? Wala ma'asiya, kuma karkar ya zamanto ka sa kufin ne don sabon Allah. Kun gane ko? Ya sabon Allah yake? Ka sa kufi don ka nuna cewa kai ɗin nan wannan kufi ka sa shi ne don ka je ka ɗauki kayan wani saboda yana da ƙarfi, ko kar a ji tafiyarka, ko kuma kar a wani abu ya soke ka, saboda haka ka sa kufi.
Muna gane taku.
Ko ka gane taku. Don kafar ka ce kawai ko takalmin ka za a gane, don ka sa kufi duk shafe gaba ɗaya. To wannan ne duka. Ya, to wannan ma shi ma da mai gudun iyaye da mai gudun ubangidansa, duk wannan ma sabo ne. Saboda haka in zai gudu ma iyayensa in ya sa kufi a wannan tafiya, to ba zai shafa a kai ba. Kun gane jama'a? Da sauransu, da sauransu, da sauransu. Amin. يعيد في الوقت بترك الأسفل وتارك المسح بأعلاه بطلي. يعيد في الوقت بترك الأسفل. Idan bai shafi saman huffi ba, ya riga ya shafi ƙasan kawai, sai ya yi sallah.
Tarki asfal.
Ya shafi sama, ko ba ka ba? Ya bar ƙasa, ya je sallah, to ya sake sallar in lokacinta bai wuce ba. Ya sake sallar in lokacinta bai wuce ba. Wa tarikul masi bi a'lahu butili, Saman hufi to ya yi sallar lokacinta ya wuce ko bai wuce ba, ta ɓaci, ya sake. Idan ya wuce ya yi ƙaza'i. Wancan ne idan ta wuce ta yi. Wanda aka shafi ƙasa. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ce law kana ad-dinu bir ra'yi la kana asfal al-khuffi awla bil mashi min a'la. Wa qad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yamsahu ala zahiri khuffaihi. Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce radiyallahu anhu ya ce da addini ra'ayi ne, to da shafar ƙasan hufi shi ya fi cancanta fiye da shafar samansa, domin inda ƙafa take takawa la'alla ya samu wani ƙazanta ko wani dauda, ai ƙasan ne. Amma ka ce a saman dai da yake kalau ɗin ya saba hankali ko bai saba ba? To haka addini yake. Akwai ta'abbudi, al'umuru ta'abbudiyya, wanda ba ruwanka baka san dalili ba. Yanzu me yasa aka ce a shafi saman hufi ya fi ƙarfi fiye da ƙasar? Gashi ko ƙasar shi ke taka abubuwa, wurin shafa za a goge su, aka ce saman ya fi. Me ya dalili? Baka sani, ni ma ban sani. Kun gane jama'a? Saboda haka idan mutum ya shafi ƙasa ya bar sama, sallah ta ɓaci, ko inda lokaci ma ya sake, in mata wuce ya ramuko. Mun gane? Babu alhaidi wan nifasi wa ma yamna'u alhadath. Babin haila da kuma jinin haihuwa da kuma abin da kari yake hana yi. Wannan yana da muhimmancin gaske ya jama'a. Saboda me? Saboda ya rataya da ibada, musamman da aka keɓance shi da mata, saboda yawanci sakaci da kuma rayuwa da kuma in ba mijinta ne zai fede mata biri har bindi ba, mijin wata ya zo ya yi maganan haila ya tantance komai, sai iya kauce-kauce iya haka ne ko ba haka ne? Saboda haka mata suke samun matsala, amma mijinta ne zai iya faɗan komai. Ku duba su ma sahabbai suna jin kunya wurin tambaya akan abin da ya shafi irin wannan. Muna ji jama'a? To kaga mace ta zage ta yi tambaya akan abin da ya shafi yanayin jinin ta, ɗaukewarsa, zuwansa kaza, ɗaukar azumi, lokacin sallah, in ba wacce ta gane sosai ba tana jin kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya rahama ga matan Madina, kunya ba ta hana su tambayar ilimi. Kunya ba ta hana su tambayar ilimi. Amma mu a nan har mazan ma wasu ce to ne tambaya yanzu jama'a su ce ban sani ba kenan. Eh, wato na tambaya wato kenan ban sani ba. To ka sani din ne? Wanda baka sani ba kan ka tambaya ba ina ruwanka? Ai in ka tambaya din ma ba kai kadai zaka amfana ba. Sau da yawa wasu suna tambaya ne don wasu, don a ƙara bayani. Kuma ana yin haka ko zamanin sahabbai suna yin haka. Ina fata an gane. Saboda haka tambaya ba laifi ba ce, kuma kar ka ɗauka cewa in kai tambaya za a ce ku dube shi ba har yanzu bai san wannan. Sai ka ji kunya ka ce gara in shu ba daidai ba ne. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Insha Allah ta'ala kamar yadda muka faɗa, la'alla kafin babin haihuwa din waɗannan abubuwa guda uku mu zo.
Mun so mu yi wa wani rauni a hannu. Eh? Mu yi wa wani rauni a hannu. Eh? Ko kuma mun samu mai rauni ko?
Ana kashewa ma a
A eh, ana kashewa. In aka zo gado za mu kashe wasu. Allah ya yarda. A'a.
Ba na zahiri ba, irin na mutuwa ne.
Eh, a ɗaɗɗaura wani bandeji. Sai a nuna masa yadda ake yi, sai ya zama koyarwa. Ga wani.
Inda aka ce wa jam'u ma'in ma'a sa'idin qadrahu.
Eh, malamai sun yarda a haɗa ruwa da ƙasa ga shi na cikin.
Na'am, akramakallah.
Kar ka ɓata mana. Na'am.
Yutabi'ul mashi.
Yutabi'ul mashiya.
Mashi ko?
Mashiya. Yutabi ba wani wasu gyara da zafi daidai.
Ba sa komai ba.
Yutabi'ul mashiya.
Ina saka kaina ne.
Ko wasalin?
Eh.
To yana bibiyan, eh?
Ban kammala. Ban kammala.
To na gane zai wani abu. Ko za ka yi wani abu naka na ƙarshen kai.
Ha?
Ko fasara za ka yi kai ka sani ne.
A'a, yawa eh.
To fasara zai yi da Hausa.
Yawa. Bi ka'abin haraba.
Harasa dai.
Za.
Eh.
To me kenan?
Ya rufe ka'abu. Hirzu, ka san hirzu ba?
Na san hiru.
To shi ne tsari.
Na san hiru.
To zai kare maka ka'abunka. Shi hufi sharaɗin a shafe shi sai in ya rufe maka ka'abu idan sau na ciki da na waje.
Na.
So ya cancanci a shafa a kansa.
Kenan.
Ɗaya daga ciki.
Ba kaban ɗakin Allah ba fa.
A ka'ab. Ko ka'ab. Eh, ba ka'aban ɗakin Allah ba. Haka ne. Na.
Wannan baiti
Eh.
wa in bi muslin aw bila uhrin ka an intashara wa in sahha mutlaqul badan.
Yawa, wa in bi ghuslin ko? Ko da wa in bi ghuslin, ko da da wanka ne, wanka ya wajaba a kansa. A tahara al-kubra ko hadathul akbar, wanka ya wajaba a kanta, wankan haila ya wajaba a kanta, wankan biki ya wajaba a kanta. Ba irin khuffi ba ne da za a ce sai an sa shi a cikin ɗahara. A gani ko da ba tsarki ka sa shi bila ɗori ka an intasharat, kaman a lokacin da ciwon ya ƙaru, izdada alama ala muqabilil jirhi lidarri shaddi, haka yi mana cikin shaddi eh. Ko da a ce kwatancen da na yi ciwon iyana, to in tashara ɗaurin ya wasu har zuwa nan, to za ka shafa haka. Ba za ka ce a iya gun ciwon kawai za a shafa ba, har da inda ba ciwon ba, don ai dalilin ciwon wannan abun ya zo. An sa ka gani. Eh, na malam.
Tambaya ne malam.
Bismillah.
Tambaya ta farko, idan na zo yin alwala, da na yi alwala, na je wanke ƙafa sai na wanke ƙafa ta ɗaya, sai na sa
Abi ba sai ka wanke duka.
na.
Kar maka wahala.
To ta biyu, wurin da aka ce wa man lam yajid ma'an wala mutayammama fa arba'atin aqwali, me gaban
Ya hakina mazhabu.
Eh?
Ya hakina mazhabu.
Yahkina.
Na nunun ne na ƙarshe. Wa alaikum assalam.
Can baya ne wa in udimu
Ba kina nan a littafin ma wannan baitin.
min ma'i.
Na?
A littafin akwai baitin.
Eh, akwai amma ba wasali.
Akramakallah.
Udimu rashi. Ina. Mene taimama ne? In aka rasa ruwa ko? Udimu. Udimu ne kuma ma a udimu ka faɗa daidai ne ba daidai ba.
Adam.
Jama'a ku duba masa.
Wa ma'i.
Ina ne?
Za ka ce udimu, udimu ba zai fasar ba.
Wasalin da
Udimu, adimu. Idan suka rasa ruwa, adimu suka rasa ruwa. Amma udimu aka rasa Na'am.
Inda a ƙarshen wajen babin taimaman nan yake cewa wa asqatu salata wal qada'a an adimin sa'idun huwa al-ma'a.
Eh.
Yayi maganan an ɗauke sallah da ramuko gurin wanda ya rasa abin da zai taimama da
Eh, haka ne.
Malam, tambaya na shine yanzu kamar misali irin wanda suke barin duniyan nan, kamar da ake cewa suna zuwa duniyar wata.
Duniyar wata.
A can babu su da ƙasan da za su yi, sannan kuma babu wanda za su yi alwala. To maganar da kai a wancan lokacin ka kawo, zan iya tuna maganganun malamai guda uku ne ko huɗu akan akwai wanda su ya taƙaice tambaya na shine su a can ya yanayin sallan su za su yi?
Ya za su a duniyar wata ya za a yi sallah?
Eh,
Kamar yadda za a yi jirgin sama ne.
ta inda ta
In za ka iya gane inda za ka yi sallah.
Na.
In ba za ka gane ba ka yi ijtihadi.
Na.
Wannan ita ce fatawa mu'asira da malamai suka yi. Domin lokacin da aka rubuta littafan shari'ar nan ba jirgin sama, babu tunanin mutum zai hau jirgin sama. Amma kamar yadda na faɗa muku na ce ku yi bincike a wurin masana ilimin kimiyya, an ce za ka yi sallah a kan ƙasa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an sanya mun ƙasa ko ina ta zama mai masallaci. Za ka yi sallah a kan ƙasa ko kuma a kan abin da yake kan ƙasa. Kaga kamar nan sama ba komai a kan ƙasa yake, bishiya a kan ƙasa take. To shin jirgin sama da irin masu zuwa duniyar wata su kuma a kan ƙasa suke? Sai ilimi ku bincika, na ce ba ni kasa ba layi na ba ne ko, amma dai ina da abin da na sani a karance. Shin tsakanin wannan sarari da muke gani akwai wani abu tsakaninsa da jirgin wanda shi yana kan ƙasa, jirgi kuma yana kansa?
Sai iska.
A ilimi babu, amma ilimi ba ilimin kimiyya. Yanzu ka yadda wasu ƙwayoyin cuta da sauran wasu abubuwa masu rai ba a iya ganin su sai da idon ba ta likita? To amma me yasa idon ka baya ganin su?
Ƙwarai akwai.
Saboda
Yawwa, to amma ka yadda da su suna nan. To wannan abin da na karanta na ce ku je ku tambayi malamai masu wannan ilimi.
Amma akwai hanyoyi a ciki.
To wasu mai za ta hubuk. Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya gafarta masa. Lokacin da aka ce wasu ma'i za ta hubuk a Ƙur'ani shekara fiye da 1400, ba malamin da ya ce hanya ɗin nan ita ce website, ba wanda ya faɗa don babu website. To amma ku je ka samu tafsirin mu'asira, tafsirin da ya zama shi Ƙur'ani shi ya dace da kowane zamani har ƙarshen duniya. Su abin da suke faɗa, sama ma'abuciyar hanyoyi na sadarwa.
Na'am.
Sheikh Abubakar Gumi shi ma lokacin da mu a nan ba mu da waya tafi da gidanka, amma ku duba ya ce ai ana telefon landline.
Haka ne.
To ina abin da ya ja ya kai musu can a sama ya tafi haka?
Kubo.
Babu. To saboda haka ya ce sama ma'abuciyar wannan hanyoyi kuma guda nawa ne? Wallahu a'lam.
To wasu ma'i zatul buruj kuma ba.
A wannan kuma da wannan buru taurari ne na.
An ce idan mun gama babin taimama za a yi amaliya.
Eh, ba yanzu ba ka ji abin da na faɗa ba. Na ce zan haɗa su duka uku. Na ce dukkan sun yi kama da juna.
Yace wata ran ya ce za.
Ko me kake so ka faɗa?
Ban ji ba ne malam.
O to na faɗa.
Eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akan makalla akan shafa akan hufin nan. Kaman wasu jami'an tsaron ba hufi suka sa ba malam, but suka sa, amma sai kaga sun yi shafa a kai.
Akan takalmi.
Akan takalmi, wani kuma safa ya saka malam sai ya shafa.
A to yanzu tun da gashi mun karanta ga sharuɗan hukun da za a yi shafa a kansa. To idan ka ga bai cika sharuɗan ba, ai kaga kai ba za ka yi ba. Yawwa, to ka gani. In kuma kana da damar faɗa musu sai ka faɗa musu, ka ce kai gashi ka karanta. Shi kuma wancan da ya shafa akan takalminsa ko safa, shi kuma ya nuna maka inda nasa takalmin yake. Ko ba ka ba ne jama'a? Ai kaga sai a ƙari juna. Sai ka san naka ka san nasu. In nasu yana da hujja. Na.
Ƙarshe,
Wa alaikum assalam.
Idan wa in yakun jurhun ko aljurhu, shi wannan kana yakunu din ba mai ismi da khabari ba ce, wannan sunanta kana tamma in wujida, ina ma'ana in wujida. Kana da kana mai neman ismi da khabari, kana da kanan da fa'ili kawai take nema. In kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. Wa in kana, kana fi'l madin naqis, zu ism fa'il kana marfu'un bil wawi li'annahu min al-asma'i as-sitta. Kaga a nan ba neman, ba za ka ce zu ismu kana ba, sai dai ka ce fa'il. Ya za ka gane irin wannan kana? Yadda za ka gane ta da yawan karatunka da kuma rasa khabar din a gaba, ka nema baka samu ba. Kuma sai ka yau kai kana yawan karatu za ka samu yardar Allah. Saboda haka idan aka samu raunin a gaɓoɓin alwala, sai ce mai Badal, yawa, a gaɓoɓin musaye.
أعضاء البدن.
Su waye gaɓoɓin musaye? Su ne musayen alwala mai mana. To ina ake taimama? Har da kafa? Har da kayi? Hannu da fuska. Su ne a azabul badal, gaɓoɓin musaye. Musayen ne? Musayen alwala. Menene taimama? A ina ake taimama? A hannu da kafa, a hannu da fuska. To na ƙarshe ko?
مثل الجيرات أو قرطاس.
Eh, shi ne.
وإصابة شق الرأس.
Malam, ba ka daga ba?
مثل الجيرات أو قرطاس.
Mutal jabirat.
نعم، أو قرطاس.
Kamar yadda jabira take haka. Me jabira? Jabira jam'u jabira. Haka kirbas, takarda da ake watakila kayi rauni a goshi, an manna maka, ana gano ka daga nesa. A can me
Filasta.
Yau duk dai abin da za a manna.
Akwai linti.
To.
Kamar takardar.
Yawwa, to shi duk da su ake duk irinsa ne. An hana ka taɓa ruwa ko ba a hana ba, sai ka yi amfani da abin da likita da ya san kan abin ya yi. Saboda haka jama'a, ba kowace fatawa ce masanin addini zai iya amsa ba. Yanzu ka ga na isin ce maka launi iri kaza, kar ka yadda ka taba, kar ka yadda ruwa ya taba. Kaga sai wanda ya san wannan layin. Ni kuma zan ce maka ka je ka nemi labari a gun wanda ya san ciwon. Shin sa ruwa zai cutar da kai, ko ciwon zai ƙaru, ko ba zai warke ba, ko zai haddasa sabon ciwo? Wa ya san wannan? Ba malamin addini ba. Kuma malamin addini ne sai ya san wannan layin.
Na'am.
To na
يعيد في الوقت لترك الأسفل.
Idan ya bar ƙasa, to ya shafi sama kawai. To idan ya yi sallah, in lokacin sallar bai fita ba, ya rama. In ya fita, ta yi.
In bai sani ba ba.
Bai sani wanda hana ya ilimi ba, an ce kowa ya karatu ko ba? Akwai ilmu fardu kifaya, akwai ilmu fardu ain. To malamai sun kasu kashi, wasu suna yi wa jahilci uzuri, amma ba a komai ba, sai abubuwa masu wahala, masu wuyar sakewa. Ka je haji ka dawo da kyar, wataƙila biya maka kai, wataƙila kaza kaza, ko ba ka ba. Ka je ka dawo ka yi fatawa. To za ka ce ka amma wannan abin da dai da ilimi ka yi, to baka da haji. Sai ce ai ban sani ba ne. Sai to haji ka yi shi ke ya yi, ba dole sai ya koma ba. Ana irin wannan.
Ce gobe baya zai ya koma.
Ka tayar masa da hankali kai, ka ce bai yi ba. To alhamdulillah.
Zai rama idan ya shafi ƙasa. Idan ya bar sama kuma sallar ta ɓaci.
Eh, sai ya sake ta, ko ta wuce sai ya rama.
Ko ita ko da daga baya kenan zai wannan kuma in lokacin ya kure shi kenan.
Za ta gida da ce ita na farkon in lokacin sallar ya wuce ta yi. Na biyu ko ya wuce sai ya rama, in ko bai wuce bai sake wata sallar yanzu. Saboda me? Saboda addini ba ra'ayi ba ne. Da ra'ayi ne sai a ce kasan shi ya fi cancanta a shafa, saboda zai ɗauko wasu abubuwa munana a shafe su. Aka ce maka akasi ne. Ba gane?
Allah ya saka.